Sannan akwai Sheikh Muhammad Abu Rawash, wanda shine mushrif a akan annasul Qur'ani a cikin Mujamma Malik Fahad. Shi Sheikh Abu Rawash shi ma na yi karatu a wajensa, na samu sanadi har zuwa manzo sallallahu alaihi. Surori guda biyu da suka bani wahala, akwai Suratul Nahli, akwai Suratul Yunus. Waɗannan surori na sha gwagwarmaya sosai kafin na ji cewa eh, lalle karatun su ya zauna. Dan har mafarki nake ina cikin kan sai na ji an ce na tashi na karanta Suratul Nahl, saboda tsabar wato wahala da nake ji wajen.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Sunana Muhammad Sani Musa Ayagi. An haife ni cikin unguwar Ayagi cikin birnin Kano shekara ta 1976. Na yi karatu na allo a cikin unguwar Ayagi a makarantar Malam Yahaya, wanda a wannan makarantar na yi sauka karatun Alkur'ani da riwayatu Warshin, sai da na yi sauka cikakkiyar sauka. Sannan daga bisani aka sani a makarantar firamare Islamiyya ta Shehu Muhammadu Rabi'u da ke Goron Dutse. Na kammala wannan makaranta shekara a 1988. Sannan na je Ƙofar Ruwa Junior Secondary School kenan. A nan na yi karatuna na junior, na kammala shi a 1990. Daga nan na samu dama na koma SAS, School for Arabic Studies kenan, Madrasatul Ulumil Arabiyya. A nan ne karatuna na secondary school. To daga bisani kuma bayan na kammala secondary school, na tafi makarantar Aminu Kano don karatun shari'a, wato school legal kenan. Na fara diploma akan Hausa Arabic and Islamic Studies. To amma ban gama ba, na sami admission a BUK, shi ma dai na diploma din. Na fara wannan diploma kamar 93 haka, 1993. Ina cikin yin wannan diploma, kusan ina marhala ta ƙarshe, Allah ya taimake ni na sami karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Wannan ya faru shekara ta 1995. Na je Jami'atul Islamiyya 1995, na shiga Kulliyatul Qur'an. A nan na kammala digiri na na farko 1999, shekara ta 1999. Daga nan kuma na dawo Najeriya, sai na samu admission zuwa a International University of Africa, wato Jami'at Afriqiya Al'alamiya da ke cikin birnin Khartoum. A nan na samu, Allah ya taimake ni, na yi masters. Bayan na gama masters, dab da zan gama na sami wani masters din akan abin da ya shafi koyar da Larabci ga waɗanda ba sa ji, wato ta'limul lughar arabiyya li ghairin natiqina biha a Ma'ahadul Khartoum ad-Dawli lil lugha al-arabiyya. Nan ne shekara 2. Ina gama masters ina na Islamic Studies wanda ne akan tafsiri, wanda na yi ta hakikin Kifayatu Du'afa Sudan da ni da wani ɗan Murtaniya abokina. To ina gamawa na sami Ma'ahadul Khartoum Dauli. Daga Ma'ahadul Khartoum Dauli ina farawa kuma sai na yi rijistarin na PhD A cikin Jami'at Afirka Al'alamiya na ɗora akan wato karatun dokta. A nan ne na fara yi. Bayan na kammala wannan karatu na masters a Jami'at Afirkiya shekara ta 2002. Ɗaya masters ɗin na Ma'adil Khartoum Dauli na kammala shi shekara ta 2004. Daga nan ne kuma na dawo gida. Da na dawo da gida, Allah ya taimake ni, na yi hidimta wa ƙasa, sannan na yi aure, sannan kuma na sami aiki a legal. To bayan na samu aiki ban jima ba sai na koma na yi kammala karatuna na PhD a Jami'at Afirka Al'alamiya, wanda shi ma na yi shi ne akan tafsiri. Unwanin risalata ta doktora shine Mu'alajatul Ya'si wal Ihbat fil Qur'an al Karim, wanda duka waɗannan littattafai an riga an buga su. Wanda na yi a wato masters shine Kifayatu Du'afa'i Sudan, alhamdulillah an buga shi. Na PhD ma Mu'alajatul Ya'si wal Ihbat shi ma an buga shi. Wanda na yi akan ta'limul lughal arabiyya a Ma'ahad al-Khartoum Dauli shi ma an buga shi. Shi kuma na yi shi ne akan qira'at, shine al-qira'atul mutawatira madkhal li tadrisi khasa'is al-lugha al-arabiyya, wato qira'o'i, bambance-bambancen qira'o'i a yi amfani da su a matsayin mataki na koyar da harshen Larabci ga hafizan Alkur'ani mai girma, saboda su hafizai suna ɗaya daga cikin wanda za su fi kowa iya Larabci in dai aka yi amfani da usulubin Alkur'ani wajen koyar da su. To a taƙaice dai wannan shine a rayuwata ta karatu na akademiya. Abin da ya shafi Ƙur'ani kuma, a tun da na kammala wato karatun Alkur'ani na allo na yi sauka, aka yi mun biki na sauka, mahaifinmu ya mana kaya da wato da abin da ya shafi yanke-yanke. To daga nan aka mai da mu, shi mahaifinmu Allah ya ji kansa da rahama, saboda wato abin da ya gada wajen babansa, wanda babansa shine Gwani Zakariya. Shi hafizin Alkur'ani ne. Shi Gwani Zakariya ya rubuta Ƙur'ani ya kai 12. Yanzu haka ina da nuska ɗaya ta ƙur'anansa. To shi amma mahaifinmu bai samu ya haddace Alkur'ani ba. To mahaifinmu babban burinsa mu shiga mu samu karatun Alkur'ani sannan mu shiga kasuwa. Shi bai damu a yi karatu na zamani ba. To amma cikin hikima mahaifiyanmu sai ta gamsar da shi, ta ce ai shi ma wannan ɗin karatun zamani ɗin shi ma ana son sa. To ita ta gamsar da shi aka samu makarantar Islamiyya muka tafi. To ina cikin harkar karatu na firamare da sakandare, a wajen mahaifiyarmu na fara hadda Alkur'ani. Alhamdulillah har da ta yi nisa. To amma na kammala kusan haddata ta Alkur'ani a makarantar Sheikh Ibrahim Abubakar Ramadan, wanda aka fi sani Malam Karami, Allah ya ji kansa da rahama. To bayan na kammala wannan hadda, a ban jima ba na sami jami'a Islamiyya a Madina. To shi ma da na tafi kawai sai na ga na fi sha'awar na shiga sashin da ya shafi Alkur'ani mai girma. To a nan sashin na je na ci gaba da karatun Alkur'ani da neman ilmansa, kuma na haɗu da manyan malamai a Madina waɗanda na samu isnadi a wajensu. Akwai Sheikh Rashad Asisi, wani bamisire ne da yake koyawa a masallacin Annabi, ya rasu. To na sa karatun Alkur'ani, na samu sanadi a cikinsa da riwayatu Hafsin an Asim. Sannan akwai Sheikh Muhammad Abu Rawash, wanda shine mushrif a akan annasul Qur'ani a cikin mujamma'a Malik Fahad. Shi Sheikh Abu Rawash shi ma na yi karatu a wajensa, na samu sanadi har zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dai takaitaccen tarihi na karatu na, alhamdulillah. To gwagwarmai da na yi cikin hadda Alkur'ani, kusan gaskiyar magana wato na fara da karatun allo, daga bisani sai wato yanayin attayyarul hadith, shine abin da zamani ya zo da shi na harkar musabaka da abin nan, sai ɗebe ni kawai sai na ƙyale riwayatu Warshin, sai na koma Hafsu. To da ita ne na fara karatun hadda Alkur'ani mai girma har na sauke. To wato gwagwarmayar da muka yi, zamu iya cewa Wato wajen fitowa daga Warshu zuwa Hafsu, kaga shi ma wannan wani abu ne wanda yake mai ɗan wahala, amma da yake lokacin gaba ɗaya gari ya ɗime da wannan, to alhamdulillah an sami sauƙinsa. Sannan rashin yin karatu hadda da allo ya sa dole kana buƙatar kullum kai ta yi. To alhamdulillah, Allah ya ji kan umma, ta taimaka mun ƙwarai da gaske wajen jin haddata da sauransu. Sannan a faɗi tashi dai wajen neman gyaran tilawar, alhamdulillah, duk da yake ina zuwa wajen makarantar Malam Ƙarami, wanda yake ji mun tilawa ita ce mahaifiyarmu, Allah ya ji kanta da rahama. To wannan a taƙaice shine gwagwarmayar da muka yi. Akwai surori guda biyu da suka bani wahala. Akwai Suratul Nahli, akwai Suratu Yunus. Waɗannan surori na sha gwagwarmaya sosai kafin na ji cewa eh, lalle karatun su ya zauna. Dan har mafarki nake ina cikin kan sai na ji an ce na tashi na karanta Suratul Nahl, saboda tsabar wato wahala da nake ji wajen karatun su. To amma dai cikin ikon Allah, yau da gobe, shi Alkur'ani yana son a dinga yawan karanta shi sosai. Yau da gobe ce Allah ya taimake mu wannan abun ya kau. Wato surorin Alkur'ani dukkansu masu daɗi ne, dukkansu ina shauƙin karanta su, amma waɗanda suke karewa da maddul iwad su na fi jin daɗin karanta su, kamar Suratul Isra, irin su Suratul Furqan, irin su Suratul Ahzab. Waɗannan surori ina jin daɗin karanta su ƙwarai da gaske idan ina karatu. To, wato yanayin aikinmu na jami'a yana da wahala ƙwarai da gaske. Kana da abubuwa da yawa a cikin jami'a. To wannan yana daga cikin abin da yake kawo tsaiko wajen ci gaba da karatu. Amma akwai ɗalibai jajirtattu waɗanda idan aka zo yau da uzuri misali, ba sa yin ƙasa a gwiwa, sai ka ga sun dawo wani satin. To wani in ka zo yau da uzuri, gobe da uzuri, ɗaliban wani zubin ba sa jajircewa, sai su bar shi. Amma dai akwai wanda suke jajircewa har zuwa ƙarshen al'amura, wanda mun sassauke waɗansu littattafan da su suna nan, kuma muna ci gaba, har yanzu muna ci gaba da karatu da su. To alhamdulillah, makaranta Alkur'ani dukkansu ina son karatunsu, amma dai a cikin wanda suka fi shahara ina son karatun Sheikh Muhammad Khalil Al-Husari. Wannan babban ƙari'i yana burge ni ƙwarai da gaske, saboda Allah ya masa baiwa, ya bashi kabuli. Duk sanda ya karatun Alkur'ani kana jin wannan karatun a jikinka. Sannan malami na Sheikh Abdullah Basfar, ina jin daɗin karatunsa ƙwarai da gaske. Sannan wanda ne samu isnadi a wajensa, Sheikh Muhammad Abu Rawash, shi ma ina jin daɗin karatunsa ƙwarai da gaske. Waɗannan su ne na fi son karatunsu a cikin ƙari'ai. Ina da burika da yawa, amma babban buri na gaskiya shine na kafa makaranta Alƙur'ani ta zamani wacce za a yi karatun Alƙur'ani da riwayatu Warshi.